Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Ki daina faɗan irin waɗannan kalaman, Rahinat. Shi Allah Ubangiji mai gafara ne tausayin bayansa. Da za ki aikata zunubi har su kai yawan teku, zai iya gafarta miki idan har kina neman gafararsa. Hakanan kuma ya sanya ki a aljannansa. Da za ki na aikata abubuwan lada har ya cika yi ambaliya, to nan ma Allah yana iya juya ki, ki aikata mummunan sabo a ƙarshen rayuwanki, ki shiga wuta. Saboda haka ki kiyaye wannan. Saboda haka babu wanda ya san ko shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Rahina ta ce amin mahaifiyata. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Washe gari Rahinat ta shirya za ta je gidan Rabi'a domin su tattauna akan abin da ya shafi Hinat ɗin. Ta fito parking lot kenan za ta shiga mota, sai ga motan ya Majid ya kunno hancin motarsa cikin gidan. Rahinat tana hango sa ta ja ta yi turus domin ta jira shi ya ƙaraso. Shi kuwa yana ganin ta ta cikin motarsa, ya fita daga cikin motar yana tafiyansa na bazantaka da ƙasaita. Yana tafiyarsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Rahina tsira masa idanuwa da ta yi tana kallon sa, saboda ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, gashi da ke jikinsa sky blue ne tsadadde mai kyan gaske. Yana kawo wurin Rahinat zai wuce kenan kamar bai ganta ba, kamshin turaren ya Majid ne ya bugi hancinta, ta ja numfashi ta ce, "Ya Majid, ina yini, ya gida?" Abdulmajid ya wuce kusa gare ta, bai amsa mata ba. Sai da ya nisa ya ce, "Lafiya." A ƙasan makoshinsa cikin halin ko in kula ya shige wasa cikin falon ba tare da ya waiwaye ta ba ko ya kalle ta ba. Jikin Rahinat ya yi sanyi, ta kalli kanta sama da ƙasa, daga ko akwai inda ta kwafsa a kwalliyanta, amma bata gano ba. Babu inda ta duba ta ga ta yi kuskure a jikinta ko a cikin kwalliyarta. Bude ƙofar motar da ta yi ta shige tare da aza kanta a saman stiyari tana rusar wani irin kuka na halin ko in kula da ya Abdulmajid ya nuna mata. Hakika ta san duk abin da ya faru laifinta ne, amma bai kamata ya wulaƙanta ta a gaban mai gadi ba. Ko domin ya ga Allah ya jarabce ta da tsananin soyayyarsa da ƙaunarsa. Wanda take gani idan har bata koma gidansa ba, bakin ciki da damuwa zai iya sa zuciyarta ya buga da ƙarfi ta faɗi ta mutu. Da ƙyar ta lallashi zuciyarta, ta ja motar ta nufi gidan ya Kamal. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ta yi kuka sosai saboda yadda idanunta yi jazir. Sannan ga wani bakin ciki da damuwa da ya bayyana akan fuskarta. Rabia tana ƙarasa mofin ɗin da take a falo, sai ga sallamar Rahina ta shigo cikin falon. Ta amsa mata cikin sakin fuska da farin ciki tare da mai da mofin ma'ajiyansa. Rahina ta zauna cikin damuwa, ita ma Rabi ta zo ta zauna kusa gare ta. Ta ce mata, "Sanda zuwa Rahinat." "Yawwa." Rahina ta ce cikin sanyin jiki. "Ya su momi suke?" "Lafiyar su kalau bestie. Ina son mu tattauna muhimmiyar magana da ke." "Ina sauraron ki Rahinat, Allah dai ya sa alheri ne." "Alherin ne ma zan gaya miki. Ina son ki bani aron hankalinki, ki saurare ni da idon basira. Ki bani haɗin kai da goyon baya domin in mallaki abin da nake matuƙar so da muradi. Rabi'a, ina cikin jarabtar so da ƙaunan wanda baya son ganina a rayuwarsa. Na riga na tsunduma cikin kogin soyayyarsa da ƙaunarsa. San da nake masa ya ɗimautar da ni, ya makantar da ni daga faɗawa tarkon son duk wani ɗa namiji a duniya. Na yi nadamar rashin yin biyayya ga iyayena, na biyo riɗin ɗa namiji da son zuciya na afka cikin makauniyar soyayya wanda bai dace da ni ba. Ina son sa, ina son sa, ina son sa. Rabi'a, ina son sa. Da son sa nake rayuwa a yanzu haka, kuma ina tunanin da soyayyarsa zan mutu Rabi'a." Rabi'a ta kalle ta cikin tausayawa ta ce, "Duk me ya kawo waɗannan maganganun bestie? Waye kika faɗa tarkon son sa?" "Ya Majid nake so, shi ne tsunduma cikin kogin son sa. Ki taimake ni da shawara yadda zan yi in koma gidansa don Allah Rabi'a." Rabi'a ta jiyo ta kalle ta cikin matuƙar mamakin furucin Rahinat. Ta jijjiga kanta alaman gamsuwa da maganar ta ce, "Ikon Allah ya fi gaban mamaki. Tabbas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce idan za ku yi soyayya, ku yi ta sesa sesa. Sannan idan za ku yi ƙiyayya, kada ku tsananta. Saboda watakila masoyinka yana iya zama maƙiyinka. Sannan maƙiyinka yana iya zamowa masoyinka. Kin ga illar rashin biyayya ga iyaye? Kin gani? Shi yasa nake ƙoƙarin gaya miki gaskiya tun farko, amma kika toshe kunnuwanki, kika rufe idanunki akan MB. To yanzu ina Bellon yake ne wanda ke wa soyayyar gaskiya?" Hawaye ne masu zafi da ƙuna zuciya suka zubo daga idanun Rahina. Saboda an bato abu mafi muni da abu da ta tsana a zuciyarta a yanzu da Rabi ta yi. Cikin kunci da nadamar rayuwa ta ce, "Ya yaudare ni bestie, ya gudu ya bar ni cikin bakin ciki da damuwa. Ki duba ki ga yanzu, kowa a gidanmu ya tsane ni saboda MB. In taƙaice miki ma yanzu haka daɗi ya bani kwana 3 rak in fito da mijin aure, idan ba haka ba ya ce sai dai in bar masa gidansa idan ba haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lalle kina cikin tsaka mai wuya sosai, Bestina. Na tausaya miki, 'yar uwa. Dama abin da nake guje miki kenan tun farko. Wannan abin ne nadamar da bata da amfani yanzu wa gari ya waya. Amma ki yi haƙuri, ki nemi gafaran Ubangiji da na iyayenki. Tabbas idan suka yafe miki, za ki samu sassauci a rayuwanki. Sannan maganar ki koma gidan ya Majid, halan kin san ko saki nawa yayi miki? Rahina ce cikin jimami da sanyin jiki tace, "A'a, ban sani ba wallahi, ko takaddan sakin da ya bani har yanzu ban taɓa buɗe ta ba in karanta. Kwata-kwata ma ban san me yake ƙunshi a cikin takaddar ba." Rabi'a ta jijjiga kai alaman gamsuwa da matuƙar tausayawa. Rahina ta ce, "Ya kamata a ce kin karanta abin da yake cikin takaddan sakin, saboda mu san ko saki nawa ya miki, domin a san hanyar da za a bullo wannan al'amari." Tsoron buɗe takardar nake yi, Rabi'a. Wallahi idan na buɗe takardar nan na ga saki uku ya Maji ta yi min, zuciyata za ta iya tarwatsewa in mutu in bar duniya. Taɓa gaba na yake ji yanda yake bugawa. Bugawa yake da sauri-sauri duk lokacin da zuciyar take bugawa, kuma soyayyarsa da ƙaunarsa ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Idan ban koma masa ba zan iya mutuwa, Besti. Ki taimaka min ki fitar da ni daga cikin wannan ukubar so da ƙangin rayuwa. Kalaman Rahinat ya kashe wa Rabi'a jiki. Hawayen tausayinta ne fito daga idanunta. Ta sa hannu ta share hawayen da ta ce cikin raunin zuciya, "Haƙuri zaki, Rahinat, ki buɗe takardar ki karanta. Ina son ki sani ne, idan da rabon ki koma gidan Abdulmajid ki koma, sannan ki rage damuwa da yawan tunani. Wannan abin da yake faruwa da ke yana daga cikin kundin ƙaddararki, kuma insha Allahu Besti ba za ki mutu ba sai kin koma wurin ɗanki Affan." Zan daure in ga ko zan iya buɗewa, Rabi'a, amma tsoro nake ji sosai, saboda ban san abin da idanuna za su yi tozali a kansa ba. Alkhairi ko sharri, Allah shine masani akan hakan. Oh, rayuwa abin tsoro ce, wanda bai ji bari ba kuma ya ji hoho. Hakika duniya makaranta ce mai ɗauke da classes na ɗaukan darasin rayuwa iri daban-daban, wanda bai sani ba sai ya ta aikata abin da ya ga dama. Tabbas duniya budurwan wawa ce, shi yasa ake son komai mutum zai aikata ya bi a hankali. Sannan a dinga sara ana duba bakin gatari. Ni na tabbata wannan abin da yake faruwa da ke hakkin iyaye ne da na yamace da ke bibiyar rayuwanki. Ke dai ki ci gaba da haƙuri, tabbas za ki ci riban haƙurinki, kuma komai zai wuce kamar ma ba a yi ba. Haƙuri ya zama dole in yi sa, domin duk abin da ya same ni ni ce sanadi. Ni ce na kasa yin haƙuri da biyayya a rayuwata. Na san da na yi biyayya da hakan bai faru da ni ba. Ki daina faɗin hakan, Rahinat. Allah Ubangiji ya jarabce ki ne domin ya gwada imaninki, ya ga yaya zaki yi. Allah Ubangiji ya baki haƙuri da juriyan cinye wannan jarabawan a rayuwanki. Amin amin, Bestina. Rabi'a ta ci gaba da lallashin Rahinat, tana mata kalamai masu daɗi ya sanyaya zuciya. Sannan ta bata shawarwari masu amfani da yadda za ta tafiyar da harkokin rayuwarta. Abdulmajid. Ammi ta kira ya Abdulmajid domin su tattauna akan muhimmiyar magana. Ammi tana saman kushin yayin da Abdulmajid yake saman kafet, kansa a ƙasa yayi shiru yana jiran abin da mahaifiyar tasa za ta faɗa. Ammi ta dubi ɗan nata cikin kulawa da matuƙar ƙaunarsa ta ce, "Abdulmajid." Hankalinsa ya tashi domin ya san mahaifiyarsa ba ta fiye ambaton sunansa ba kai tsaye. Idan kaga ta faɗi sunansa, to magana za ta yi masa matuƙar muhimmanci ne. "Na'am, Ammi," in ji Abdulmajid cikin sanyin jiki da fargaba. Ammi ta kula da canjin yanayinsa, amma ta fuske kamar bata gani ba ta ce, "Ya kamata a ce zuwa yanzu ka fara tunanin sake wani auren, saboda zamanka haka ba zai yiwu ba. Sannan ko domin ɗanka Affan ya dace ka yi tunanin ƙara aure, ba wai ka yi zamanka haka ba. Hankalinka kwance, baka tunanin abin da zai je ya dawo? Harkokin business ɗinka kawai su ne suka sha maka kai? Saboda haka, ka je ka yi tunani da nazari, zamanka haka babu aure bai kamace ka ba." Cikin ladabi da nutsuwa ya ce, "Hakika na san duk abin da kika faɗa gaskiya ne, Ammi. Amma ina neman alfarma ku ƙara min lokaci, saboda har yanzu zuciyata bata warke daga ciwon son da ya afka mata ba. Sannan ni a yanzu tsoro da shakkun mata nake yi domin duk halinsu ɗaya na kula." A'a, ai ba duka mata suka taru suka zama ɗaya ba. Kowace mace da kake ganinta da irin kalan halayyarta. Domin Rahina ta musguna wa rayuwanka ta wulaƙanta ka, ba lallai ba ne idan ka auri wata ta wulaƙanta ka ba. Ai komai da kake ganin sa dace ne. Idan kuma har yanzu kana son mayar da Rahina ɗakinta, wannan ba matsala bace idan har saki ɗaya kai mata. Abdulmajid ya girgiza kansa kaman kadangare ya ce, "Rahina ta fi ƙarfi na, Ammi. Ku dai taya ni da addu'a, idan da rabon mu shirya za mu shirya. Amma ina son ta fahimci rayuwar duniya mai canzawa ce a kowane lokaci. Kana kurin yau kana da kuɗi, gobe ma za ka iya talaucewa, shi yasa ake son mutum ya kasance mai lura da hangen nesa." Haka ne Abdulmajid, Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da zai fi zama alkhairi. Ya kuma baka mace ta gari, wacce zaka ji daɗin zamantakewan aure da ita. Amin amin Amina, ya ce cikin kunya da tsananin farin cikin yadda mahaifiyarsa ke nuna masa ƙauna. Rahinat. Rahina tana zaune tana zulumi da tunanin duk abin duniya ya sha mata kai. Ta yi tagumi na cewar daɗi da yi mata ta fitar da mijin aure. Gashi MB ya yaudare ta, sannan a yanzu wanda take tsananin ƙauna da muradi baya son ta. Duk damuwa da tarin bakin ciki sun taru sun cunkuse mata zuciya. Babu inda za ta sanya zuciyarta ta ji sanyi. Hukumar so sai wahal da zuciyarta yake yi, ta rasa mafita. Sannan ta kasa ɗauko takardar sakin da ya Abdulmajid ya bata.
Saboda tsoro take ji sosai, kada idanunta su yi tozali da abin da zai gigita rayuwarta ya tarwatsa mata zuciya. Turo kofan da aka yi ne ya sa ta ɗago kanta. Momi ce ta shigo cikin ɗakin Rahinat ɗin. Rahinat ta dawo cikin hayyacinta yayin da ta ga Momi Khadija. Momi ta zauna gab da gab kusa da Rahinat, ta riƙo hannayenta cikin tausayinta ta ce, "Rahinat, ki gaya min meye matsalar ki a rayuwa? Me yake saka kira ma da kanjamewa haka kamar wanda bata cin abinci? Sanar da ni damuwanki a duniya, baki da wanda tafi ni. Da yardan Allah zan taimaka miki domin in ga kin samu cikar burinki, sannan farin cikinki da walwalarki sun dawo." Rahinat ta faɗa jikin Momi domin ko damuwar da take cikin zuciyarta za ta ragu sosai. Ƙwallon zallar takaici da zallan bakin ciki sai zubo mata yake yi, cikin taushin murya ta ce, "Babu abin da yake damuna da tayar min da hankali, illa jarabtan son ya Majid Momi. Wallahi a yanzu ina masifan son sa. Ji nake idan ban aure sa ba, zan iya mutuwa ku rasa ni har abada. Sannan ga takura da daɗi yake min akan in fitar da miji, kuma kin san babu wanda yake zuwa wurina da sunan so." Momi ta shafi fuskar Rahina cikin tausayawa ta ce, "Tabɓija, lalle kin ɗauko wa kanki babban aiki Rahinat. Abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Abin yana da wuyan kasancewa ko Momi?" Ban ce ba, domin babu abin da ya gagari Allah, amma ke ma ya kamata ki nutsu, ki dage da addu'a sosai. Sannan ki kwantar da hankalinki, ki dawo kamar yadda kike a da, mai yawan tsafta da ado. Ta wannan hanyar ne kaɗai zaki iya dawo da soyayyanki a zuciyan Abdulmajid. Batun dadinki kuma idan ya kore ki daga cikin gidan nan, kada ki je ko ina sai gidan yayi Salim. Ki zauna har lokacin da zai huce, ya yafe miki kurakuranki sannan ki dawo. Na riga na yi magana da ya Salim tun jiya, na yi masa bayanin komai. Amma ki zama mai aji a gabansa. Kada ki je ki bari ya fahimci cewa kin faɗa tarkon sansa. Na gode sosai mahaifiyata. Hakika ke da daban ce a cikin iyaye. Na roƙe ki ke ma da ki yafe min duk abin da na yi miki Momi. Baki min komai ba Rahinat, ko da a ce kin yi min ma na yafe miki duniya da lahira. Allah Ubangiji ya mallaka miki zuciyan Abdulmajid ya kuma albarkaci rayuwanki yata. Rahinat tana share ƙwallon da ke zubo mata ta ce, "Amin amin Momi." Ita ma Momi Khadija sai share hawayen da take a kaikaice saboda tausayin Rahinat, kuma ba ta son ta ƙara tayar mata da hankali. Bayan kwana biyu, da tsakan dare misalin ƙarfe 11 na dare, ana gobe wa'adin da Daɗi ya ɗiba wa Rahinat zai cika. Rahinat tana saman sallaya sai salloli take tana neman sauƙi cikin lamuranta. Bayan ta gama salloli, ta ɗauko Alkur'ani tana karantawa cikin zazzaƙan muryarta tana hawaye. Ta daɗe tana yi sosai, sannan daga baya ta rufe Alkur'anin a gefe. Ta daga hannu sama tana kwaranyo addu'o'i na neman sassauci da neman zaɓin Allah da gafararsa. Ta jima sosai tana yin addu'a sannan ta shafa addu'an a fuskanta, tare da linke sallayan ta ajiye shi a majinsa. Ta kashe wutan ɗakin ta kwanta domin ta yi bacci, amma ina ta kasa. Shi ma barcin ya ƙaurace wa idanunta saboda damuwa da baƙin cikin da take ciki. Juye-juye kawai take a saman gadon cike da matuƙar zulumi da fargaban yadda za su kwashe gobe ita da baban nata. Ta san tabbas gobe sai ta bar gidansu saboda baban nata yana da masifaffen zuciya baya magana biyu. Sannan kuma ta san duk inda za ta koma ba daɗin zaman za ta ji ba. Matuƙar ba wai gidan Abdulmajid ne ta koma ba. Hawaye masu zafi da daɗin rabuwa da masoyi ne suke fita daga idanunta. Ji take kamar duk abin da ya faru ya kasance a mafarki. Ji take ina ma ba da gaske ba ne, amma kaddara ta riga fata, ta raba ta da masoyinta na gaskiya. Tun da safe Daɗi ya aika Momi a kira masa Rahinat. Momi ta roke sa akan yayi haƙuri zuwa anjima ta kira ta, amma Daɗi ya shafa wa idonsa toka ya ce bai san da wannan zancen ba. Cikin rashin jin daɗi da sanyin jiki ta nufi ɗakin Rahinat. A gaban dressing mirror Momi ta iske Rahinat tana shafa foda. Ga kayan cosmetics a gabanta iri daban-daban. A cikin madubin ta ga shigowar mahaifiyarta, ta jiyo da sauri ta ce, "Momi, an tashi lafiya?" Cikin so da tausayin yarta sannan fuskanta a sake ta ce, "Lafiya kalau Rahinat, idan kin gama kwalliyar ki fito daɗin ki yana jiran ki." Gaban Rahinat ya buga da ƙarfi ras. Cikin tsinkewan zuciya da fargaba ta ce, "To Momi, gani nan zuwa yanzu." Momi ta juya ta kama handle ɗin kofan ta ce, "Okay sai kin fito ɗin." Ta sanya kai ta fita ta koma wajen Daɗi. Rahina ta cigaba shafe-shafenta har ta kammala, sannan ta buɗe durowa ta ɗauko gilanta ta yafa. Tana yafawa ta fito daga cikin ɗakin nata, tana tafiyar sassarfa, jikinta duk yayi lakwas da sanyi, kamar wanda ba ta da jini. Shiga falon Daɗi ta yi bakinta ɗauke da sallama, ta iske Hajiya Murja da Momi zaune a saman kujerun da ke kewaye a falon. Momi ce kawai ta amsa mata, Hajiya Murja ko rashin sanin muhimmancin sallama ba zai sa mata amsa ba, tsabar jahilci. Sai ma wani kallon uku saura kwata take wa Rahinat, kallo mai cike da tsananin tsanan mutum. Kan Rahinat a duke ta samu wuri ta rakuɓe gefen kujera ta zauna. Sai da Daɗi ya yi shiru na tsawon lokaci yana nazari can da ya furta cewa, "Rahinat, wa'adin da na ɗiba miki na fitar da mijin aure ya cika yau. Saboda haka, ki gaya min wanda ya ce yana son ki, domin in yi magana da shi, ya turo magabatansa a saka muku rana. Idan ko baki da kowa, to ki tattara kayan ki bar min gidana. Ba na son idanuna su ƙara yin tozali da fuskanki. Minti 10 da baki rak, ki fice min daga cikin gidana.
Idan kin ƙi ji, ba za ki ƙi gani ba. Rahina ta durƙusa a ƙasa tana hawaye kamar mai roƙon gafara, cikin shakku a darare ta ce, "Don Allah Daddy, ina roƙonka da ka yafe mun, ka amshi tubana. Na san na yi kuskure a rayuwata, amma ka yafe mun ko zan samu gafaran Ubangiji da sassauci a rayuwata. Tabbas na kasance mai biyo son zuciyata da guguwar soyayya. Gashi sun kai ni cikin nadamar rayuwa da kunci." Hajiya Murja da Momi dai komai ba su ce ba, suna ta kallon ikon Allah. Ganin abin suke kaman a mafarki, tare da yin matuƙar mamaki akan abin da Daddy yake cewa Rahinat, yar gaban goshinsa. "Shut up, Rahinat. I don't want to hear anything from you. You better go and pick your bags and leave my house. Ba na son ganin ki, ki je ki kwashe kayanki, ki bar min gidana." Tsawar da Daddy ya taka mata nesa ta ƙara gige cewa ta rikice. Cikin rikitaccen kuka ta ce, "Zan bar maka gidanka Daddy, amma ina son ka sani har abada ina ƙaunar ku, ina ƙaunar ku iyayena. Ina ƙaunar farin cikin ku, sannan ba zan taɓa manta da ku a tarihin rayuwata ba. Kun yi min abin da har abada ba zan taɓa iya biyan ku ba. Sannan ka yafe min ko bayan bana nan ka biyan da addu'an alkhairi. Na bar ku lafiya Daddy da Momi, sai wata rana." Tana kawo ƙarshen magananta, ta fice da sauri cikin falon tana zubar da hawayen baƙin ciki da damuwa. Ba Momi kaɗai ba, hatta Hajiya Murja da bata da zuciyan ƙwarai da tausayawa rayuwar Rahinat, jikinta yayi sanyi sosai. Momi a kaikaice ta dinga sharan ƙwallar na tausayin ƴar tata ta gefen zaninta. Daddy kuwa maganganun Hinat sun sanya jikinsa ya matuƙar sanyi da kalamanta masu ban tausayi da sa ɗan adam zubar da ƙwalla. Kalamanta sun ɗaure masa jijiyoyin jikinsa, sai gyaɗa kansa kawai yake cikin matuƙar sanyin jiki. Haka nan Momi da Hajiya Murja suka fice suka bar Daddy zaune a cikin ɗakin. Damuwa duk jikinsa ya yi sanyi, yayin da Momi ta shige cikin ɗakinta tana hawayen tausayin ‘yarta. Tana shiga ta ɗauko wayarta ta kira namban ya Salim. Tana shiga ya receiving call ɗin ya ce, "Assalamu alaikum Momi, ina yini?" "Lafiya ƙalau Salim, ya aiki, ya iyalinka?" "Alhamdulillahi Momi, ya na ji muryanki da sanyi haka sosai?" In ji yayi Salim. Salim kenan. "Abin da ya sa ka ji muryata sai a hankali. Saboda yanzu daddyn ku ya kori Rahina daga gidan nan. Tana nan zuwa gidanka yanzu. Dan Allah ka kula da ita, ka ba ta rayuwa mai inganci, please." "Haba Momi, don't worry mana. Ba sai kin roƙe da in kula da ƙanwata ba. Da yardan Allah zan ba ta kulawa ta musamman idan ta zo. Har Allah ya kawo mata miji na gari, ita ma ta yi aurenta." "Amin amin Salim, na ji daɗi matuƙa da kalamanka. Allah Ubangiji ya muku albarka, ya kuma ba ku haƙurin zama da junanku." "Amin amin Hajiyata. Oke, ka gaida min Zara, sai an jima." "Oke, sai an jima ɗin Momi." Momi ta kashe wayanta tare da yin doguwar ajiyan zuciya. Sai yanzu ta ji hankalinta ya ɗan kwanta bisa ga ɗazu. Fadawa bedroom ta yi direct ta ɗauro alwala. Rahina tana shiga cikin ɗakinta ta fara zuba kayanta a cikin akwati da sauri-sauri. Ta buɗe wardrobe ta ɗauko wasu kayan ta dinga sakawa har ta kammala sanyawa, sannan ta rufe akwatin nata. Ta ja ƙofar ɗakin nata tare da ficewa daga cikin falon. Tana janye da akwatin a hannunta ta je parking lot. To dai, Daddy dai ya ɗau zafi sosai tunda har ya kori Rahinat. To amma masu sauraro, kuna ganin anya Rahina za ta je gidan Yayi Salim ɗin nan ko ta zauna? Ko kuwa dai za ta ga cewa bari ta je wani gurin kawai na daban, ba gidan Yayi Salim ɗin ba, yanda za ta nisanta da iyayen nata sosai. To koma dai yaya za ta kasance? Mu haɗu da ku a gobe da yardan Allah, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia, na gode da comments ɗinku, likes da kuma sharing da kuke mu a groups groups ɗinku. Kamar da yadda aka saba, zuwa gobe da yardan Allah zan ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.